Abin da ya sa Annabi Muhammad ya fi kowa shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce akmalul khalqi inda Allah man kammala maratibal jihadi kullaha. Na'am, annabi ya hada su gaba ɗaya. Babu wanda ke da tsaftar zuciya kamar ta manzon Allah. Babu wanda ya iya da'awa na harshe kamar Annabi Muhammad. Babu wanda ya yi amfani da dukiyarsa gaba ɗaya aka wayi gari bai ma bar komai a duniya ba, don bai bar gado ba. Kaji abin da ya faɗa: nahnu ma'ashar al'anbiya la nurasu. Mu annabawa ba a gadon mu. Mai annabi ya ce? Ma taraknahu sadaka. Duk abin da muka bari ma sadaka ne. Saboda haka manzon Allah waƙafi yayi gaba ɗaya, ba a yi gadonsa ba. Idan ana maganar hidima da dukiya ta wajen jihadi, babu kamar Annabi Muhammad. In an zo ta wajen hidima da jiki fa, manzon Allah har ya bar duniya jihadi yake. Don haka yasa annabi ya haɗa hudun gaba ɗayansu. To sai Ibn Qayyim ya ce idan kana son darajar ka tafi ta kowa a Islam, to kai ma ka haɗa hudun mu gani. Yi ƙoƙari, ba za ka iya duka ba, babu shakka. Amma akmalul khalqi inda Allah, baya ga Annabi Muhammad, wanda ya fi daraja shine fa wanda ya fi cimma martabobi guda hudun nan. Ai shi yasa babu kamar Sayyiduna Abubakar, wanda dukiyar gaba ɗaya ya salwantar da ita saboda hidimar Allah, sai da manzon Allah ya ba da shaida a kansa. Allah ya ƙara masa yarda. Ya yaƙi kafirai da dukiyarsa, ya yaƙe su da harshensa, ya yaƙe su da ransa, ya bar duniya yana shugaban musulmai. Wato gwargwadon matsayinka a gidan aljanna, gwargwadon matakin da ka samu a cikin matakai guda huɗu ɗin nan. Wal khalqu mutafawituna fi manazilihim inda Allah. Sai Ibn Qayyim ya ce kar ka ɗauka dole ne sai ka hada su, ba za ka iya ba. Wannan kyautar Allah ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wallahi akwai mutumin da Allah ya hada mar hudun, ya iya yaƙar ransa, ya kuma yi jihadin da harshe, ya yi jihadin da dukiyan, ya yi jihadi da jikinsa. Akwai wanda ya samu wannan, amma ba kowa ba ne. Saboda haka za ka samu wani ga abin da Allah ya bashi, bai ba mu wani ba. Yi manazilin da Allah tafawutun fi maratibil jihadi. Za ka ce me yake determining matsayin mutum a aljanna? Da yawa akwai mutanen da ke son su san haka. Ai kamar misali a nan ma'aikacin gwamnati a ce wane yana matsayin albashi na kaza, an san dalili, ko ba haka ba ne? Ai akwai dalilin da yasa ya kai, kuma ba zai taba wuce wannan gurin ba sai ya yi karatu ya kai matsayin kaza, ya ce to wani bari mu ɗauke shi a kai shi level kaza, ko saboda ƙwarewarsa, saboda iliminsa. To sai Ibnul Qayyim Jauziya ya ce idan kana so ka san abin da ke sa mutum a aljanna darajarsa tafi ta wani, abin da ke determining matsayinka a gidan aljanna, tafawutuhum fi maratibil jihadi. To wannan shine yaya matsayinka ta wajen riko da matakan jihadi guda huɗu ɗin nan, gwargwadon abin da ka samu, gwargwadon matsayinka a gidan aljanna. ولهذا كان أكمل الخلق وأكرمهم على الله خاتم أنبيائه ورسله شيني أبي محمد صلى الله عليه وسلم. Babu wanda aljannarsa ta kai ta manzon Allah. Don me? Fa innahu kammala maratibil jihad, saboda manzon Allah ya haɗa matakan jihadi gaba ɗayansu, gaba ɗaya ya haɗa. Amma ba kowa ke iya cimma wannan ba, gwargwadon yanda kai, gwargwadon abin da ka samu.